Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 42. A'a Muhsin, babu wani rashin cancanta a aurenka da Ata, saboda son aure kake mata, kuma za ka auri Ata matuƙar ta buɗe baki ta furta cewa kai take so. Mama Fulani ta tare numfashin Momi tana ɗaga mata hannu. Dan girman Allah ki daina wannan maganar. Wani irin ta zaɓa? Sai ka ce wasu awaki ko gwanjo? Muhsin da ya gane kuskurensa kuma ya dawo kan hanya. Allah ya raba su da wahala. Amma yarinyar nan ta zame mana bala'i. Har cikin rai Aliyu ya ji kalmar bala'i da ta kira Ata da ita, har sai da ya ɗan ja numfashi ya sauke. Na haƙura da Ata Momi, ina mata fatan miji na gari. Kuma zancen Amina ina so a bani kwana 2 zan yi shawara. Momi ta gyaɗa masa kai idan tana cika da ƙwalla, zuciyarta na raya mata cewar bata yi daidai ba, kuma bata kyauta wa Muhsin ba. Miƙewa tsaye ya jiki a sanye ya fito daga cikin ɗakin. Da ya sauko ƙasa sai da ya saka hannunsa ya dafe zuciyarsa ya ɗaga kansa sama, ya haɗiye yawunsa sannan ya ci gaba da sauka daga benen. Aliyu ma tashi ya fito daga ɗakin zuwa cikin motarsa. Wayarsa ya ciro ya kira Husna, ringin biyu ta ɗaga tana kiran sunansa. Husna ki je BQ, idan Ata tana nan ki kira ta gefe ki bata waya. To, bata kashe wayar ba domin ta san halin yayan nata baya son a kashe masa waya. Yana jin lokacin da ta yi sallama ta shiga ta gaishe da Nana, sannan ta tambayi ina Ata take. Nana ta amsa mata da ta tafi makaranta. Sai dai bata bashi amsa ba sai da ta fito daga BQ din sannan ta kara wayar a kunnenta. Yaya bata nan, wai ta tafi makaranta. Bai ce komai ba ya kashe wayar zuciyarsa na raya masa cewar wani zai iya tare ta a hanya, ko ya mata magana ko ya mata kyauta. Gaba ɗaya hankalinsa ya koma gurin Ata, ya manta da kowa da komai da ke gabansa. Ata. Ƙarfe 6 muka taso daga Islamiyya kamar dai jiya. Maganganun na ta min yawo a ƙwaƙwalwa ga kuma tunanin abin da ya baro ta da familinta ya tsaya min a rai. Guduwa ta da alama. To amma me ya silar guduwar nata da har take ganin abin da aka aikata mata sakamako ne a gare ta? Ga kuma magana Aliyu wadda ta tsaya min a rai. Ashe zai iya zubar da kansa kamar haka ya furta min kalma irin wannan? Haka nan kawai na ji ina da buƙatar ganin fuskarsa, wataƙila don na ƙara tabbatarwa ne, ko kuwa don jiya ne abin ya faru nake son sake faruwarsa a yau? Duka dai ba zan iya hukunci ba yanzu. Assalamu alaikum. Wata kyakkyawan murya mai daɗin sauraro ta min sallama ta bayana, sai na jiyo ina amsa tare da kallon mai sallamar. Baƙin mutum ne cikin shadda ruwan ƙasa da hularsa mai haske taɓani ka ji hadisi. Sajensa ya kwanta gwanin sha'awa, kana ganin sa kasan irin ustazan nan ne da ko kallon mata ba sa sanyi. Dan Allah ina ne gidanku? Lafiya? Lafiya ƙalau, nuna min kawai nake so ki. Can ne, mai jan gate ɗin can. Da hannu na nuna masa kasancewar ina dab da gidan. Na gode. Sai kawai ya gaba ya bar ni a gurin a tsaye da mamaki. Da kallo na bi shi har sai da na daina hango shi. Sannan na ƙarasa gate ɗin na buga aka buɗe min na shiga ciki. Harabar gidan nake hangowa ina so na tantance abin da nake hangowa. Dr. Bukar ne tsaye da Dadi suna gaisawa. Har na yi kamar ban gansu ba zan wuce sai Dr. Bukar ya kira ni. Aisha, na'am? Na amsa sannan na juyo na doso inda yake tsaye. Har ƙasa na rusuna na gaishe da Dadi ya amsa min da fara'a. Sannan ya nufi ƙofar falo ya bar ni tsaye ni da Dr. Bukar muna gaisawa. Dama na zo gurin Aliyu ne kuma ban same shi ba. Sai Dadi ya shigo yanzu muka gaisa. Shiru ne ban ce komai ba sai gyara littattafan da ke hannuna nake. Dama kullum ina son in zo mu gaisa sai Aliyu ya ce min wai ba nan. Ya mai jikin? Alhamdulillah. Ganin ina amsa masa ciki ciki kuma babu sakewa a tare da ni yasa ya buɗe motarsa ya ɗauko kuɗi ya miƙo min. Gashi ki gaida mama. Kasa karɓa nai, dama ko lokacin da nake bara ina neman kuɗi da dalili ne wanda yanzu babu shi. A'a na gode. Na juya na nufi BQ ɗin na bar shi a gurin a tsaye. Sai da na shiga na cire uniform ɗina na saka wata doguwar riga sannan na ji tashin motarsa. A lokacin kuma Nana ta fito daga ban ɗaki. Kin dawo? Eh Nana, ya jikin naki? Alhamdulillah. Hajiya ta dawo? A'a, wani abun ne? Idan ta dawo ki sanar da ni. Ya kamata mu tafi wani gurin kuma tun kamun mu saba da nan. Wani gurin za mu je kuma Nana? Eh, insha Allah. To me yasa? Bata bani amsa ba Siyama ta sallama ta shigo, wai na zo Dadi yana nema na. Hijab ɗina na ɗauka na sa na bi bayanta. Jin kiran Dadi da kansa na san abu ne mai muhimmanci. Har ɓangarensa ta shiga da ni yana zaune a ƙasa akan kafet da kofin ruwa a gabansa, da waya har biyu yana dannawa. Ko a lokacin da ya amsa min sallama ta bai kalle ni ba ya dai amsa min ne kawai. Sai Siyama ta miƙe ta fita ta bar ni. Kaina a ƙasa lokacin da ya aje wayar ya soma mun magana. Abin da ya faru ya riga ya faru, ki manta da komai, kuma ki ɗauka komai bai faru ba. Mu nan tamkar ya muka ɗauke ki.
Don haka za mu iya miki komai kamar yadda za mu yi wa yadda muka haifa. Ki janye maganar Momi ko ta Musin ko ta Aliyu. Na baki kwana 2. Ki je ki yi tunani ki faɗa min wanda kike so. Sati mai zuwa za a ɗaura miki aure. Ba zai hana ki karatu ba, za dai a miki auren ne saboda ki samu nutsuwa kowa ma ya samu. Momi za ta yi magana da mahaifiyarki idan ta dawo gobe. Wannan kuma tsakanina da ke ne. Sati ɗaya. Kamar wata 'yar tsana? Kamar ya sati ɗaya. Sun gaji da mu ne? Ko kuwa dai suna son su tsawwala mana ne? Ko kuma wani abin ne daban? Da wannan tunani na taso na dawo BQ kaina a kulle. A ɗaki na samu Nana ta zauna ta rabka tagumi tana kallon ƙofa kamar mai jiran shigowata. Ni ma damuwar ce a fuskata ta maganar daɗi da ya faɗa min yanzu. Sai dai na yi ƙoƙarin ɓoye tawa damuwar tare da tambayar ta abin da yake damunta da kuma dalilin barin gidan da take son mu yi. Bayan na fara karatu a yanzu, abin da na rasa shekaru da dama. Nana, me yasa kike so mu tafi? Momi ta roƙe ki da mu zauna, kuma karatun da na fara fa, dainawa zan yi idan muka tafi? Hawaye na gani a fuskarta. Ina ganin kamar zaman gidan nan matsala ne a gare mu. Ina ganin kamar sanki ya haddasa wata ƙiyayya ko kuma faɗa a tsakanin 'yan uwa biyu. Hajiyar gidan nan ta mana karamci iya karamci, ba kowa ne zai yarda ya zauna da irinmu ba. Amma ta zauna da mu, ta nuna mana ƙauna. Ban san me alaƙar Musin da Aliyu ba, amma ba na so na zama silar rushewar wasu iyali bayan ni na baro nawa. Nana, me yasa kika yi wannan maganar? Na baki shawara auren Aliyu ne a mahangar da nake ganin ta dace da ke, kuma nake ganin kamar ba za ta cutar da ke ba. Na san biki san so ba, kuma ba lalle ne ki iya fahimtar komai a yanzu ba, wataƙila sai nan gaba. Kina da damar da zaki zaɓi wanda kike ganin ya dace da ke ata, kuma wanda kike jin ya kwanta miki a rai. Me yasa kika ce haka, Nana? Bayan tafiyar ki Islamiyya, Husna ta shigo da waya tana neman ki. Na faɗa mata cewa kin tafi makaranta. An jima kaɗan kuma sai Amina ta zo da wayar ta miƙo min wai Musin yana son magana da ni. Haƙuri ya fara bani, sannan ya faɗa min cewa ya haƙura da duk abin da zai raba kan mahaifiyarsa da mahaifiyar Aliyu. Haka kuma duk abin da zai shiga tsakanin mahaifinsa da mahaifin Aliyu zai iya haƙura da shi ko menene. Ya faɗa min idan kika aure shi biki auri Aliyu ba, Aliyu da iyayensa za su ga cewar ba mu kyauta musu ba, kuma ba mu musu karamci ba. Idan kuma kika auri Aliyu kika bar shi zai haƙura, amma ba zai taɓa iya cire son ki a ran shi ba. Kuma ya san iyayensa ba za su daina ganin cewar iyayen Aliyu sun nuna son kai ba. Ya bani haƙuri, kuma ya faɗa min akwai zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. Kan na bari zumuncinsu ya lalace. Na ɗan yi shiru ina tunanin watakila tsoron lalacewar zumuncin ne ya sa Momi ta tafi Abuja. Ko da yake dama na san tana da ra'ayin zuwa tun a wancan lokacin da ta min albishir ɗin zuwa da ni. Amma Nana, wannan abin shine zai sa ki ce mu bar gidan nan? Idan muka tafi ina za mu zauna? Babu mai karɓan mu. Sai mu ci gaba da yawon barace-barace a titi? Haka rayuwarmu za ta ƙare? Ba kowa a tare da mu kuma sai mun yi bara sannan mu ci abinci? Kullum sabon ƙalubale muke fuskanta. Idan har za mu bar nan kamata ya a ce cikin danginki za mu koma. Nana, ban san kowa naki ba, ban san kowa na mahaifina ba. Me yasa kika gudu kika dawo nan kin kasa faɗa min? Kullum sai ɓoye-ɓoye kike min, bayan ni ma ina da haƙƙin na sani domin ni ƴarki ce. Ba daɗi ne ya rabo ni da iyayena ba, shi yasa ba zan iya koma musu ba. Na musu butulci, sai kuma yanzu na ce zan koma? Ai abin da kunya. Me kika aikata, Nana? Butulcin me kika musu? Shiru tai na wani lokaci tana hawaye. Na yi wa iyayena butulci kuma na gudu na bar su. Ina jin kunyar komawa a yanzu. Ina jin kunyar arba da mahaifina da mahaifiyata. Wa ya sani ma ko sun min mummunan kalami bayan tafiyata. Me kika yi har ya kore ki, Nana? Ba kora ta yi ba, guduwa ne don karan kaina. To saboda me, Nana? Saboda soyayyar mahaifinki. Na so mahaifinki kamar na mutu. Ina ganin kamar idan zan iya rayuwa ba da shi ba to zan iya mutuwa ko na faɗa halaka. A masarautarmu mace ba ta zaɓa kanta mijin aure, sai dai iyaye su zaɓa mata. Ni kuma na kuskuren zaɓa wa kaina. A gani na hakan ba laifi ba ne idan na zaɓa kaina mijin da ya fi kwanta min a rai. Masarautar ku kika ce, Nana? Kin saka kaina a cikin duhu. Ban gane ba. Ba za ki gane ba, Ata. Ba lalle ne kowa ya yarda ba balle har ya iya tsayawa ya gane. Kowa yana gani na a wulaƙance a ƙasƙance, amma ni jinin sarauta ce. Ni kaɗai ce ‘ya mace a gurin Sarki Bashiru Muhammadu. Ni kaɗai ce gimbiya na Asma'u a duk faɗin masarautar Agadas. Ba zan kasa yarda da abin da Nana take faɗa min ba, amma tabbas labarin nan abin rikitarwa ne. Amma shi ne muka ƙare a bara, Nana? Na tambaya cike da zaƙuwar son jin labarinta. Numfasawa ta sannan ta ce, yankin Agadas shine ya fi kowane yanki girma a Nijar. Yankin Agadas ya haɗa da hamadar, Tenere da Bilma da kuma yankin Air mai cike da tsaunuka. Mafi yawancin jama'ar yankin Abizinawa ne, akwai kuma Tubawa da Fulani da kuma Hausawa. Mahaifina shine sarkin Agadas.
Babban sarki ne mai tarin dukiya da kadarori da mu kanmu 'ya'yansa ba za mu iya fayyace ta a lokaci ɗaya ba. Mu 19 mahaifinmu ya haifa, a ɗakinmu mu bakwai ne, mahaifiyarmu ita ce uwar gida, bayan ita yana da mata biyu, amma ni kaɗai Allah ya bashi mace, duka sauran 'ya'yansa maza ne. Na taso cikin wani irin gata mara misaltuwa. Kasancewa ta mace sai ya zamana ta kowane ɓangare ina samun kulawa, ba ɓangaren mai martaba kaɗai ba, yayyuna maza da kuma ƙannena maza su ma idan suka ga wani abun burgewa na mata sai sun siyo min, domin ni ban taso a gidanmu na san wani abu ƙiyayya ko 'yan ubanci ba. Dukkanmu idan ka ganmu za ka ɗauka uwa ɗaya ce ta haife mu. Boyo na ake, ba na fita ko ina sai idan makaranta ne ko kuma wani muhimmin abu. Karatun addini ma malami aka samu a gida yake koya mana komai. A lokacin da na gama karatun mataki na biyu sai mahaifina ya kai ni Faransa domin na ci gaba da karatuna. A lokacin ban iya komai ba sai Faransanci da Buzanci. Ina dawowa a duk lokacin da hutu ya samu, sai dai nakan yi watanni kamun na dawo gida. A wata dawowa da nai ne na samu masarautar ta yi sabon gyare-gyare, ciki har da ɗaukar sababbin ma'aikata. Mahaifinki na daga cikin ma'aikatan da aka ɗauka. Ranar da na sauka a masarautar mu mahaifinki ne ya buɗe min mota. Ta yi shiru na wani lokaci sannan ta ci gaba. Yana da kyau sosai kamar ke. Tun a farkon ganin da na yi masa sai ya kwanta min a rai, duk kuwa da kasancewar ban san soyayya ba, saboda mahaifina baya barin wani namiji ya raɓe ni. Dan mazan gidanmu ma zaɓa musu mata ake, balle kuma mu mata. Amma a lokacin da na ga mahaifinki sai ya shiga raina sosai, na kamu da son shi. Ba kasafai nake fitowa harabar masarautar mu ba, amma zuwan mahaifinki sai na fito na zauna ne ta kallon shi ko kuma ne ta leƙen shi. Ina yin duk wani abu da zai kusantar da ni gare shi. Idan lokacin zuwan sai ya bai zo ba sai na ji duk na damu. Har wata tafiya na shirya ta musamman zuwa gidan gonan mai martaba, wai da sunan shaƙatawa. Ni da kaina na zaɓi waɗanda za su raka ni. A ciki na zaɓa har da mahaifinki. Mutum ne mai fara'a da son mutane, sai dai yana tsoron kallo na kasancewa ta 'yar sarauta. Ni ne ta jan shi jikina ina nuna masa ƙauna har ya labarta min 'yan uwansa da kowa nasa da ke nan garin Agadas. Wasa-wasa ƙauna ta shiga tsakaninmu amma a ɓoye don ban bari an sani ba. Ina dab da komawa makaranta mai martaba ya gabatar min da wani ɗan amininsa a matsayin mijin da zai aura min da na kammala karatuna. A lokacin ne na juya mai martaba baya, na faɗa masa kai tsaye cewar mahaifinki nake so. Lokacin mai martaba ya tilasta ni kula ɗan amininsa, mahaifinki kuma aka kore shi daga masarautar. Babu yadda mahaifiyata ba ta yi ba don ta fahimtar da shi amma ya ƙi fahimta. Haka aka tilasta min komawa makaranta a cikin wannan yanayin. Na shiga damuwa matuƙa, ina jin cewa da zarar na sake dawowa garin mai martaba zai aura min wani daban wanda ba Ummaruje ba. Daga makarantar na dawo Nijar ba tare da sanin mai martaba ba. Na sauka a wani hotel, na canza shigata, na shiga da ba za a taɓa iya gane ni ba. Da kaina na je har gidan su Ummaruje. Tsoro ya kama mahaifiyarsa da mahaifinsa da duk 'yan uwansa, kasancewar gidansu gidan yawa ne. Suna ganin cewa idan mai martaba ya san da zuwa na to zai iya fusata ya musu wani abin. Ni ce na faɗa masa ƙudurina na guduwa, kuma ya yadda saboda shi ma yana so na. Daga Agadas muka yi dosa gurin wasu 'yan uwansa. Su ma suna jin tsoro, amma haka suka daure suka ɗaura mana aure a sirrance. Sai labarin neman Umaruje ya fara karaɗe Nijar. Hakan ya sa muka sake guduwa da ɗan abin da yake hannuna, muka dawo Kamba. Da kuɗin hannuna muka kama haya, mahaifinki kuma ya buɗe shago a ƙofar gida. Sai gashi Allah ya sa albarka a abin ya karɓi sosai. Sai da na shekara 5 a Kamba sannan na haife ki. Daga nan sai mutane suka fara tambayar dangina, ganin kowa bai zo sunanki ba daga dangin mijina har nawa. Daga haka muka fara jin mutanen unguwa suna zancen wai ni 'yar sarki ce. Sai zaman ya gagare mu a nan saboda tsoro da fargabar abin da zai biyo baya. Muna ta ganin kamar mai martaba zai iya aikowa nema na ko kuma ya sa a kama Ummaruje. Haka muka sai da komai nasa, kuɗin hayar kuma muka bar su a nan muka koma Argungu. Zama a can bai karɓe mu ba saboda sana'a shagon da mahaifinki yake sai ta fara zama shiririta. Sai muka bar yankin gaba ɗaya muka shigo Bodinga. A lokacin ne mahaifinki ya fara sana'a tura ruwa yana siyarwa. Sai dai zaman ƙauye babu daɗi saboda ban saba ba. Tun ina jin kunya na je na itace shi kuma ya fita sayar da ruwa har ya zame mana jiki. Sai na kwana 2 3 haka ban yi wanka ba. Wasa-wasa har sai na sati, kuma babu wanda ya kula. Wai a hakan ma ina ganin ni na fi wasu tsafta. Daga Bodinga mahaifinki ya riƙa shigowa cikin Sokoto yana haɗuwa da wasu Fulani da kuma buzaye. Idan ya dawo sai ya riƙa bani labarin Sokoto. Ita ma dai kamar Kamba take, tana da tarin 'yan Nijar da yawa a ciki. Ya faɗa min cewar akwai buzaye da yawa da kuma Fulani waɗanda suke raɓa a irin gidajen da ba a gama ba su zauna. Sai na yi sha'awar mu ma mu haka saboda ina son zaman Sokoto. Da haka muka tattara muka dawo Sokoto. A Talatan Mafara muka fara sauka. A nan muka fara fakewa a wani tsohon gida da ba a gama ba.
Ya ci gaba da sana'a siyar da ruwansa, ni kuma ina ƙulla gyaɗa ina siyarwa. Kwata-kwata na koma kamar ba 'yar sarauta ba. Kalar fatata ta canza, wahala ta rufe ni, ga kuma cikin Lukman da na samu a wannan lokacin. Haka ne ta laulayi har na haife shi. Mijina yana nuna min ƙauna sosai kuma yana kula da ni daidai gwargwado. Ba ma cikin matsalar komai domin yana ƙoƙarin kawowa mu ci, har kuka girma ya saka ki a makaranta. Sai dai yana mutuwa komai ya canza. Ata kin sani. Kuka take kamar yadda ni ma nake kuka. Hakika na sani. Na san lokacin da mahaifina ya ban kwana da duniya ba tare da ciwon komai ba. A cikin gida muna hira da shi sai kawai muka ji yayi shiru ya rusuna daga zaunen da yake. Muka jijjiga shi shiru. Nana ta kira sunan shi shiru, ta zuba mishi ruwa nan ma shiru. Shikenan mai kasancewa ta kasance. Bayan mutuwarsa muka siyar da baransa da duk wani abu nasa, muka bar unguwar zuwa Gidadawa. Nan muka kafa bukkar mu kamar yadda muka ga baba yayi. Muka zauna a gurin har zuwa wani lokaci da masu gurin suka buƙaci abinsu, sannan muka sake tashi. Da haka muka yi ta yawon zama guri-guri, Nana kuma na fita ta bara ta kawo mana abin da za mu ci. Har muka fara zuwa bara mu ma tare da ita. Da muka ɗan tara wani abu sai ta saka ni a makarantar Yakubu Ma'azu. Ni na fara zuwa, Lukman kuma ya haƙura sai gaba. Kuɗin tsintsiya da na PTA ne suka hana ni komawa makarantar. Sai na ci gaba da zuwa Islamiyya, ita ma ina harfa na daina zuwa, saboda baran ya shiga kaina. Kuma wani lokacin da yunwa nake zuwa na dawo, karatun sai ya zama na baya zama a kaina ko kaɗan. Nana kuma bata damu ba saboda baran ne kawai ta sa a gaba. Da haka har karatun ya gagare ni, na daina zuwa gaba ɗaya, sai Lukman da ke zuwa shi ma jifa-jifa. Mahaifina yana son mu daga ni har Lukman da Nana. Na sani a ɗan zaman da na yi da shi na rayuwar da na samu tare da shi. Yana nuna mana ƙauna sosai. A kullum burinsa zai inganta rayuwarmu da ta Nana. Yana yawan faɗa min cewar daɗi na nan zuwa ko ba shi da rai. Za mu ji daɗi ni da Nana da Lukman. Shi ya tafi, Lukman ma ya tafi, ni da Nana ne kawai muka rage. Gaba ɗaya ji ne kaina ya min nauyi kuma yana min ciwo saboda tunawa da baya da nai da kuma jin labarin Nana. Sai dai bana ganin haka a matsayin laifin da mahaifinta zai ce ba zai iya yafe mata ba. Wataƙila yana raye ko ya mutu Allah masani. Sosai zuciyata ta cika da ƙaunar Aliyu, domin shi ne mutumin da ya fara maida ni mutum. Ya sa na maye gurbin duk wani abu da na rasa, kuma ya yarda ya so ni a yadda nake. Ba don kyauna ko don wani abu nawa ba, saɓanin duk wanda zai kalle ni ya so ni don kyauna. Momi kuma ta biyo sahu na biyu a ƙaunar da ta nuna min na son ɗanta ya aure ni saboda ya inganta rayuwata, kuma Rahama ta daina min kallon banza. Yana da wahala a zamanin nan a ce wani da bai san ka ba kamar Momi da Aliyu su soka tsakani da Allah. Sai a yanzu nake ganin wasu abubuwa da Nana take hango min. Hakika rabuwa da iyaye akwai ciwo da damuwa. Ni kaina da Nana ta kamu da ciwon nan ina tsoro da zillumin rabuwa da ita. Ni kenan da nake da albarkarta, ina kuma ga ita da guduwa ta bar iyayenta. Sai yanzu nake gano dalilinta na cewar tana so ta san hannun da zan faɗa kamun ta bar duniya, kuma tana tsoron gaba saboda tana tunanin ba iyakar ƙaddarar ta kenan ba. Lalle ko abin ya zo mata da sauƙi da ya zama iya ƙodarta kawai aka cire, sannan kuma ta samu tallafin Aliyu ya nema mata magani ta warke. A yanzu kam na yarda da zancenta na cewar ƙaddarar Aliyu ce ta faɗo hannuna, kamar yadda ta ƙaddarar ta zo hannun babana. Labarin na bai ƙara min komai ba sai tausayi da jin ƙai da kuma ganin darajar zaɓin iyaye ko da kuwa mai cutarwa ne. Matuƙar ka ɓata musu rai to dole ne sai wani abu ya same ka ko da kaɗan ne. Ƙaunarta na ji ta ƙaru a raina kuma da son zama kusa da ita. Domin a yanzu ni kaɗai take da ita, haka kuma ni ma ita kaɗai nake gani in ji sanyi a raina, wato uwata. Daga ni har ita cikin damuwa da tunani muka kwana. Washe gari bayan mun yi sallah na zauna nema babana addu'a sosai, domin na saba masa a sujjadata, sai dai wannan ta musamman ce. Dan na san a yanzu babu abin da yake buƙata daga gare ni sai addu'a. Misalin 8:30 na shiga ɓangaren momi na share komai kamar yadda na saba wa kaina. Amina da Husna kuma suka shirya abin karin kumallo suka ba mu nawa ni da Nana. Na koma na kai mata. Ruwan shayin kawai ta sha ta kasa cin komai. Fuskar ta gaba ɗaya ta kumbura, kana gani ka san daren jiya ta sha kuka da tunani. Nana, babanki zai yafe miki, matuƙar yana raye. Shekara da yawa ya isa ya sa zuciyarsa ta yi laushi ya fahimce ki. Ba zai yafe min ba. Na aikata kuskure, na gudu saboda biyan buƙatar raina. Bai kamata na koma masa yanzu saboda wuya ba. Ba saboda wuya zaki koma ba Nana, saboda kin yi nadama kin gane kuskuren ki zaki koma. Wataƙila ma yanzu baya raye. Abun kunya ne a ce na haihu har ɗana ɗaya ya mutu amma bai san ‘'ya'yana ba, ‘'ya'yana kuma ba su san ‘'yan uwana ba. Ba zan iya komawa garin nan ba har abada. Na bar wa iyayena da masarauta Agadas abun kunya. A jiya zuciya na sauke ina sauraron motar da na ji an faka a harabar gidan. Hayaniyar Amina da Husna ne yasa na tashi na leƙa windo, sai na hango momi ta fito daga motar. Ita kaɗai ce ba tare da Aliyu ba, wataƙila shi ya tafi gidansa gurin matarsa ko kuma ba yau zai dawo ba.
Fitowa ne na tare ta tare da riƙe 'yar jajjakar da take hannunta na bi bayanta. Ita kuma tana ta murmushi har muka shiga falon. A nan ta zauna, Amina ta ɗebo mata ruwa, suna ta ɗaukin ganinta kamar wacce ta shekara ba ta gidan. Ita ma sai marmarinsu take, abin gwanin sha'awa. Uwa mai daɗi. Momi, ya Aliyu fa? Wasu na ta tambaya. Ba yau ba, ya ce zai kwana 2 kamin ya dawo. Momi na ba da amsar zuciyata ta raya min wataƙila da matarsa ya tafi, shi yasa ba zai dawo yanzu ba. Ballantana na san idan Mama Fulani ta ji cewar saboda ni komai ya faru, ba za ta bar shi ya dawo ba. A take na ji raina ya ɓaci. Da abincinmu na dawo ɓangaren mu, ina jin cewar yanzu ne ma lokacin da ya kamata na auri Aliyu ko don Rahama da Mama Fulani. Sai na gani idan mutuwa za su. A ce irin tsanar da suke nuna talaka Aliyu ya aure ni, sai ya kenan? Kuma ina tunanin ta wannan hanyar ne kaɗai zan iya yi wa Momi tukuicin abin da ta mana. Kuma ita kaɗai ce hanyar da zan sa mahaifiyata farin ciki a yanzu, na taimake ta ita ma ta sake jin daɗin rayuwa. Da yamma ina cikin shirin zuwa Islamiyya Momi ta aiko kirana. Siyama ce ta shigo tana faɗa min. Sanye ita ma take da yunifom ɗin Islamiyya, sai dai nata daban da nawa. Kasancewar makarantar mu ba ɗaya ba. Kamun na shiga ɓangaren momin na hango mutumin nan na jiya, wato ustazin nan, yau ma cikin shigarsa ta mutunci da kamala. Ina shiga Momi ta ce min wani ne a waje yake sallama da ke. Wai yana neman izinin mu kamin yayi magana da ke. Ki faɗa wa Nana sai ki je. Momi, ni fa ban iya hira ba. Ko na je ban san me zan ce masa ba. Na ba ta amsa a taƙaice wanda har cikin zuciyata hakan yake. Idan na je ban san abin da zan faɗa masa ba. Hira da wani ji nake kamar ba za ta min daɗi ba. To ki je ku gaisa, in ya so sai ki faɗa masa an tsayar miki da miji ko kuma kina da wanda kike so. Da wannan shawarar da ta bani na tashi na fita zuwa gurin mutumin. Mun gaisa da shi cikin mutunci, ya gabatar min da sunansa, aikinsa da kuma inda ya ganni. Wai lokacin da na taso daga Islamiyyar na ya tambaye ni gidanmu. Kai tsaye na bashi haƙuri kuma na faɗa masa cewar akwai wanda aka tsayar min a gida. Ya nuna rashin jin daɗinsa da kuma yi min fatan alkhairi, sannan muka yi sallama. Komawa na BQ na ɗauki littattafai na na wuce Islamiyya. Zuciyata cike da tunanin koyaushe Aliyu zai dawo? Me ya tsayar da shi a Abuja? Ni dai san ban ji daɗin rashin dawowarsa ba. Ba zan kuma kira abin da so ba domin ba ni da tabbacin ina son Aliyu ko akasin haka. Sai dai na san akwai sabo wanda ko faɗa kake da mutum dole wani lokacin sai ka yi marmarin ganinsa, balle kuma yanzu da na fara gane abubuwan da Aliyu ya yi min. To, abokan hira, kun ji dai tarihin Nana. Shin za ta haɗu da mahaifinta nan gaba? Ta yaya? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.